أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar magunguna da muka haɗa su kuma, za su tuntube mu ta SMS ko kuma su tura mana sako ta WhatsApp. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata, ya warkar da marasa lafiyar mu da suke gida da wanda suke asibiti da mutanen da suke yawo da lalura a jikinsu. Allah ka ba mu lafiya, ka warkar da mu. Akwai wata lalura da aka dingi magana a kanta, kuma alhamdulillahi muna nan muna ta bincike akan abin da ya shafi ta wannan cuta da ƙarin neman ilimi ga malamai masana wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su dama da kuma ilimin magunguna da itatuwa da ganyayyaki. Wannan matsala ita ce ta ƙyanda, ko kuma wasu su ce bakon dauro. Wannan ciwo ciwo ne za mu iya cewa wato inna wajadana abana, mun same shi iyayenmu da kakanninmu. Ciwo ne wanda duk mutumin da ya taso mafi yawan a arewa da wahala a ce mutum bai yi kyanda ba ko bakon dauro, wanda wasu ma daga wannan sanadiyar wannan ciwon suka samu matsaloli, wasu sanadiyar shi suke rasa ido, wasu sanadiyar su suke samun matsala a cikin jikukunansu. Ga shi nan dai. To a abinda za ku fara ganin alamun yaro idan yana ɗan shekara 1 ko 2 ko kuma ya tunkari 2, alamun da za ku fara ganewa shine kashin da zai riƙa yi, zai riƙa yin wari, yana ɗoyi sosai. To uwa, daga kin fara ganin wannan alamar, ana iya garzayawa asibiti, sai a je a ga likita ko kuma wajen masu magani, tunda shi yaro ba kowane irin magani ake ɗauka a bashi ba. Alamu na biyu shine za ku ga yaron yana ta kuka, in dai ba cikin shi ba ne ke ciwo, domin akwai kuka na ciwon ciki da yara suke yi. Za a ga yana ta kuka, yana ta rigima, amma aka aje shi kuma lokaci shi kenan. Wannan shine alamu na biyu wanda za a tabbatar da an gano cewa yaro yana da ciwon bakon dauro ko yana so ya kama shi ko kyanda. Abu na uku shine zabura, razana. Abu kaɗan sai a ga ya razana ko ya girgiza. To wannan ita ce take tsirarsa a cikin jikinsa, sai ya zamanto a alamunta yake nunawa ga ta nan za ta taho. To idan duk aka ga wa'annan alamu, babbar alama ta ƙarshe ita ce za a ga ƙurajen koko ƙuraje haka sun feso masa gaba ɗaya a cikin jikinsa, kuma ba 'yan ƙanana ƙanana ba irin na zafi, wannan suna da ɗan girma kuma gaba ɗaya jikin za su feso masa. To wannan ta riga ta bayyana kanta. To ana ganin haka sai a yi maza maza a samu tazargade, sai a jijjiƙa shi, a jiƙa shi, a jijjiƙa shi, sai a cire wato dusar, sai a shafe ma yaro jiki da shi. Tazargade za a sa shi a ruwa, in ya jiƙa sai a tsama wannan garin, sai a shafe jiki da shi. Idan aka yi wannan shine mataki na farko. Za a yi wannan ne a ɗan bashi lokaci kamar minti 20 zuwa 30. Bacin an yi haka sai a samu farar albasa, sai a dandaka ta ita ma, sai bacin an goge mishi wancan garin tazargade, sai a ɗauko wannan farar albasa da aka kwakwaɓa, sai a shafe mai jikin shi da ita gaba ɗaya. Sai a samu overall, wato irin rigar nan mai haɗa wando da riga gaba ɗaya da hula, ko kuma rigar sanyi, wandon sanyi, amma na sanyi, sai a sa ma yaro a jikinsa, sai a kwanta da shi. To in Allah da zuwa washe gari za ku ta feso caɓa-caɓa. Wannan kuma akwai magunguna da ake bayarwa wanda zai sha. Na farko akwai man kifi da ake ba yaro, sauran na cikin kuma za su fito. To suna fitowa ana shafa wannan ɗanyen albasa, wato farar albasa. In Allah da cikin sati za a neme ta a rasa. To Allah ya sa mu gwada, an kuma mun gwada mun gaya a sanar da al'umma annabi don su ma su gwada. Kada manta da subscribe da share da kuma muna fata alkhairi. Masu.